Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro da kan Afirka TV 3, barkanku da sake kasancewa da mu bayan wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka je. Akramakallahu, muna bayani ne akan wannan goma na ƙarshe masu falala da kuma wannan dare mai falala wanda kowa ke buƙatar sa.
Na. Eh. Na.
To akramakallahu, shin akwai wasu alamomi ne da ake gane wannan dare?
To, babu shakka kamar yadda malamai suke cewa akwai alamomi
Mm. Mm.
wanda ake tsammani, ake hasashe.
Na'am.
Don ce hasashe ba yaƙini ba ne. Ni da kai da mun ce yau ɗin nan, yau ɗin nan shi daren take.
Bayan kenan. Mm. Mm.
Wataƙila ba mu da dalili a kai.
Na'am.
Tunda Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama yana cewa a nemo daren a wannan goma na ƙarshen nan kuma cikin mara.
Na'am.
In an ce mara, ma'ana 21 da 3 da 5 da 7 da 9 ma duk mara ce.
Biyar da bakwai. Na'am. Na'am.
To amma akwai wasu alamomi da malaman suke gani.
Na'am.
Suna cewa a wannan daren da ma'ana watan zai wuce ko zai fito, rana a yinin takan zama munira.
Mm. Mm. Mm.
Watan za a ganta ta fito da haske.
Na'am. Amma ba sa.
An gane ko?
Mm.
Bayan ta fito da haske za ka same ta ɗalƙa.
Mm.
Ma'ana babu sanyi, babu zafi.
Na'am.
Babu sanyi, ba zafi.
Na'am.
Su masu bin irin wani abu suna bibiya.
Mm. Na'am.
Jiya an yi rana mai zafi, kai yau ɗin nan akwai dai wani abu, musamman ma dai idan ana tsammanin hakan.
Na'am.
A wannan yinin ba za a ga taurari da yawa ba.
Mm. Mm.
Ka gane ko?
Mm.
Ba za a ga taurari da yawa ba.
Mm.
Har iya kuma ita wannan ranar tun daga safiyarta in ta huto za ka same ta farashi.
Yeah. Mm. Na'am.
Laƙal take fitowa.
Mm.
Ma'ana babu wannan watan hasken ranar mai watsi ga idon mutane.
Mm. Mm.
Ba za ka gan shi ba. Saboda me? Saboda Ubangiji ya tare wa mutane wannan abin don kada su wahala.
Mm. Na'am.
Har yau a irin wannan yinin ɗan adam ya ƙoƙari ya nisanci duk wani abin da ke zama watan sharri ne kuma abin nisanta ne.
Mm. Mm. Na'am.
Wasu abubuwa za a ce maka an turo maka kaza, a ƙyale shi.
Na'am.
Watan sai yake cewa don da yawa akan yi wasu maganganu wanda ba su ba ne.
Na'am.
Ya ce bi irsali tilka rasail allati mana tu'inuha bi ghairi dalil.
Mm.
Sai ga wasu ya ce maka a kaza ne, ce kaza ne, amma babu dalili akan ta'ayinin cewa wannan yinin shi na kaza.
Na'am.
A'a, saboda me? Saboda abin da ke ciki na abin da ake so a ƙara ishahari a kinsa na sauran kwanukan da ke cikin wannan watan.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka akwai abubuwan da ake buƙata kamar da muka faɗa a baya, watan ana son a yi addu'a a sauran kwanakin ko sauran lokutan.
Mm. Mm. Mm.
Idan ka ce yau ne, an gane ko, to musulmi ba zai sauran addu'a, sauran kwanukan ba zai yi ba.
Yeah. Yeah.
To ba a sha'awar wannan.
Mm.
So ana son alhali kuwa a wannan daren ne ake raba arziki. Ana raba arziki a daren Lailatul Qadari. Sannan kuma a daren nan ne watan muke magana akan ta'ayin ajal. Wannan daga wannan daren saura daruruwa irin wa'annan guda uku zai tafi lahira.
Yalla.
Wataƙila guda biyu, wataƙila guda huɗu, haka dai. So kamata ya ɗan adam ya san cewa ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata ɗan adam ya dage a kai.
Na'am.
Ibn Hajar Asqalani yana cewa malamai sun yi saɓani akan yaushe ne daren Lailatul Qadr yake.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
21 ne, ko da 2 ne, ko da 3 ne, ko da kaza ne.
Mm.
Wato sun yi saɓani kusan ƙauli 40.
Na'am.
An gane ko?
Mm.
Yawwa, amma yana cewa kama waƙa lana naziru zalika fi sa'atil juma'a. Kamar misali irin wannan ne, da za mu ce yaushe ne ake samun wannan yini na juma'a wanda ake dacewa, don an ce ɗan adam bai taɓa dacewa ba yana addu'a ya dace lokaci a cikin juma'a face Allah ya amsa mashi ba, to yaushe ne?
Mutum ya Inda aka yi saɓani a wancan nan ma aka kai.
Yawwa, nan ma an yi saɓani.
Na'am.
Wannan shine وقد اشتركت في إخفاء كل منهما ليقلع الجد ليقطع الجد وكما ليقع الجد في طلبها.
Mm. Mm. Mm.
Watan yadda aka ɓoye watan sa'an nan ta juma'a, haka aka ɓoye talatar ƙadari.
Na ranar Juma'a, na'am.
An gane ko? Wa qala Ibn Uthaymin rahmatullahi ta'ala alayhi, Uthaymin ya ce wa arrajih inda ahli ilmi, ya ce abin da malamai suka farin jayarwa Cewa yau ranar kaza ce lailatul qadr yake zuwa, in ji malam ya ce ta tanaqalu taratan takunu fi lailatul 21 wa taratan takunu fi lailatul 23 wa fi lailatul 25 wa fi lailatul 27 wa fi lailatul 29 fi al-intifa ko kuma in wa fi al-ashfa ko ashfa qad takun.
Saboda. Mm. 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 Na'am.
Malam ya ce malamai suna cewa ana iya samunta a daren 21, 21 ko 23 ko 24, 23 ko 25 ko 27 ko 29.
Mm. Na'am. Mm. Da biyar. Da bakwai. Mm.
Ma'ana dai a wannan lokacin ne ake samu.
Mm.
To inda hali kai sai kai tsayuwar dare duk wani lokacin ka cinye su.
Mm. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Amma ranar da aka fi tsammaninta, in ji malam, malamai suna cewa wa an Nu'man bin Bashir qala, ya ce qumna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan lailatul 23.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Yace ardal laila lailatul qadri hiya lailatul 27.
Na'am.
Yace amma mafi rinjayen manganun malamai, ran da ake tsammanin za a samu lailatul qadri shine daren 27.
Mm. Na'am.
Malam Kabiru, yaushe daren 27?
Mm.
Ran da muka yi azumi 26.
Da daddare.
Ka gane ko?
Na'am.
To da an ce Allahu Akbar, ka ci dabino ka sha ruwa, to ka shiga cikin daren 27.
Mm. 27.
Mun gane wannan ko?
Na'am.
Wannan shine me ya sanya ya ce haka. Ya ce malam ya ce wa kan nabi sallallahu alaihi wasallam yajma ahla wa nisa'a
Na'am.
wan nas fiha fayaqumu bihim hatta sihar hatta asar.
Sahar. Na'am.
Yace saboda manzon Allah ya kasance watan yana haɗa iyalinsa a wannan daren.
Mm.
Daren yaushe?
27.
27. Sannan yakan tada matansa. An gane ko?
Na'am.
Kai har ma yakan haɗa mutanen gari. An gane ko?
Mm.
Yakan tsaya yana ibada da su har gefen asuba.
Na'am.
Wannan hadisin ya inganta.
Na'am.
Gashi nan a cikin rawahin abin nan Abu Dauda da Turmudi, kuma Albani ya inganta wannan hadisin.
Na'am.
To wannan shi ya sanya malamai suke cewa wannan daren nan ake sa ran watakila a same shi.
Ya ɗan fi ƙarfi akan magana.
Yawa, saboda haka dalili akan haka har yau ya ce an ruwaito daga Nu'man bin Bashir qala, ya ce fa qumna ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam fi Ramadan lailatu 23 ila thuluth al-layl al-awwal.
Mm. Mm. Na'am. Al-awwal. Na'am.
Nu'man yake cewa manzon Allah mun yi sallah da shi a daren 23.
Na'am.
An gane ko?
Mm.
Muka yi har cikin tsawon har cikin tsakiyar dare, ma'ana thuluthul layl, watan tsawon dare na farko, ukun na farko.
Na'am. Al-awwal. Na'am. Na'am.
Yace sannan kuma ƙara tsayuwa da shi a daren 25, shi ma har maka tsakiyar dare.
Mm. Na'am. Na'am.
10 na farko, ma'ana kason dare na uku na farko a sallar da suka ta farko, kason dare na rabuwar tsakiyar dare a tsakiyar a wannan kenan, a daren 25 kenan.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Ya ce haka na mu ƙara zama da shi, muka sake tsayuwa da shi a daren 27.
Mm. Na'am.
Ya ce nan muka tsaya muna sallah da shi har ba mu tsaya ba har sai da muka yi tsammanin ma sahur zai wuce mu.
Na'am.
Wannan ya inganta ga a cikin sautin Nisa'i, abin nan watan Nisa'i ya ruwaito shi, kuma Albani ya inganta shi.
Mm. Na'am.
Idan muka yi wannan, yana da muhimmanci mu fahimci kenan ashe wataƙila nan ne ake sa rai.
Na'am.
Amma Malam Kabiru, wannan ba yana cewa ba ne, malam yana cewa sa rai ake yi.
Mm. Ba wai ita ɗin ba ce.
Yawa, sa rai ake yi. Kuma tun da kaji an ce arjal aqwal, watan kenan akwai wasu khalafa wannan.
Na'am. Na'am.
Wataƙila wasu malaman ba haka suke kallo ba.
Mm.
Amma ina so in ce da hali dan adam ya raya da ruwan duka, in Allah ya so zai dace a cikin wannan abu.
Mm. Gaskiya. Zai dace.
An gane ko?
Na'am.
Da yawa wasu malamai sukan tsaya tsayin daka, shin wai daren 27 ɗin nan shi kaɗai ne ko ban da shi?
Mm. Na'am.
Sai mu ce a'a, lailatul sabi' wal 20 min Ramadan min al-layali allati turja fiha Lailatul Qadr. I babu shakka daren 27 shine daren da ake tsammanin isowar wannan daren Lailatul Qadr ko?
Na'am.
Walakin la dalila ala takhsisaha bil umra. Amma ba fa ca aka yi dole ba ne rannan ne za a je a yi umra.
Na'am. Akwai masu keɓance ran keɓance umra. Na'am.
Yawwa, wa innamal
Na'am. Mm.
fadl fi ijabatiha Fi ihya'iha, haka ne ko?
Mm. Mm.
Bil qiyam. Watan abin da ake so a ce, da yawa wasu sukan ɗauki umararsu, musamman da ka duba da al'umma suke kokowa yi, babu shakka yin umra a cikin Ramadan ba ta aka yi li wuqufi yawmi kaza ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
A'a, ita umra cikin Ramadan ta aka yi ka hajji ma'ar Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe hajji daban kuma tsayawa rana ɗaya daban.
Na'am.
Saboda haka ita umra cikin Ramadan, ma'ana ba ta aka yi don ka raya daren ta kadari ba, ko kuma dole sai nan kaɗai za ka yi umrar ba.
Mm. Mm. Na'am. Ko kuma
Za ka iya farko yawa, za ka iya yi ran 1 ga wata, za ka iya yi ran 21 ga wata, za ka iya yi ran 17 ga wata Ramadan.
ko kuma daren 27 akramakallah. Mm.
Almuhimmu ka yi ta cikin Ramadan.
Amma dai babu dalili da yake cewa daren 27 sai kai umara.
Yau ba haka ba ne, babu.
Na'am.
Babu wannan.
Na'am.
Saboda haka idan za ka yi haka ɗin, to shakka za ka yi kuskure.
Mm.
Hadisin da ke magana cewa yayi man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ko?
Mm. Imanin Mm. Na'am.
Yace wanda ya tsayu a daren lailatul qadri yana yi wa Ubangiji ibada, yana kwaɗayin sakamako a wajen Allah, za a gafarta mai zunubansa.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga walam yaqul man i'tamara, bai ce wanda ya umra ba.
Mm.
Ko ya ce?
Ko kaɗan.
Babu.
Mm.
Hadisin da ke magana akan umra cewa al'umratu fi Ramadan ta'dilu al-hajj, da ya ce umra cikin Ramadan bai ce 20 ga wata da bakwai ba, cewa ya ko 11 ko ɗayan ma ko uku ko huɗu ko biyar duk yayi.
Mm. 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 Na'am.
Mala ya gane wannan ko?
Na'am.
Wale nuqul umratun fi lailati sabi' wal 20, bai ce wannan ba.
Mm.
Wannan gashi nan a hadisi ingantacce ne, ga kuma shin wannan fatawa ce har yau ta Ibn Usaymin.
Mm. Mm.
Ya kamata dan adam ya ƙoƙari ya san me zai iya yi.
Mm. Allah saka da kai akan Allah.
To wa iyyakum malam, wa iyyakum malam.
Jazakallah khair. Lokaci ya mana halin nasa.
To malam, ba damuwa.
Masu sauraro da kallon Afirka TV 3, za mu dakata a nan sai in Allah ya kai mu shiri na gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.